Najeriya suke dillancin shirka? Wa zai faɗa mana? Suka ai kun san su, ana tare da su. Ta ina suke dillancin shirka?
Malam, suna danganta cewa Annabi Muhammadu ya haɗe da Allah. Kamar yadda suke cewa akwai shi tun ba Allah, ya haɗe da Allah.
Wato kamar eh?
Suna kira ga Annabi
Wahadatul wujud ko? Suna daga cikin waɗanda suke tafiya kan wahadatul wujud, cewa komai Allah ne, ko kowa Allah ne, ko manzon Allah Allah ne, ko Shehu Tijjani Allah ne, ko Shehu Ibrahim Kaula Allah ne. Suna daga cikin masu wannan. Kaga me? Suna dillancin shirka. Domin in ka ce wani, in kai wa Allah shirka, ka ce wani ma Allah ne, ka masa shirka. An gane ko? Saboda ka Allah, qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad. Kamar yadda Yahudawa da Nasara, Kirista kenan, suke kiran waɗansu ‘ya'yan Allah, Uzairu da Isa. Haka su ma haka suke haɗa shehunansu da Allah. Su ba cewa suke ‘ya'yan Allah ba ne ma, Allah ne da kansa. Nasu ma ya fi muni ma, ya fi muni. Na sufaye da riƙar Tijjaniya, yadda suke danganta su cewa shehunansu ma Allah ne, su kansu ce komai ma Allah ne. Wannan ya fi muni akan waɗanda suka ce Uzairu ɗan Allah ne ko Masihu ɗan Allah ne. Na'am, na ga wani kan daga hannu. Alaikum assalam wa rahmatullah.
Ƙarin bayani akan abubuwa guda 10 da aka lissafo. Abun bakin cikin da
Ƙarin bayani akan abubuwa guda 10 da aka lissafo waɗanda suke warware musulunci.
Musulmai da yawa yanzu.
Musulmai da yawa yanzu.
Kusan duk sun fita a musulunci ba ba sani ba.
Da yawa masu fita a musulunci ba su tare da sun sani ba.
Sannan kuma magana ta maganar abin da ya shafi wa'innan ƙungiyoyi irin na ƴan
Kuma dangane da magana da ake game da ƙungiyoyi irin na 'yan ɗarika da sufaye.
To, su kan Kishiyoyin daman addinin musulunci ne, shirka da wa'innan kafircin daman su wani aikin su ne.
Dama su kishiyoyi ne na addinin musulunci. Abin bakin ciki.
Ahlus sunna wanda suke
Daga cikin Ahlus sunna, masu iddiyayin Ahlus sunna.
Yau to su ma suna kyamar sunnar da baki, kuma a gabbai ma suna kyamata.
Su ma suna kyaman sunnar da baki, kuma suna gaba ma suna kyamanta. To ai da gara ka gyara, don da farko ce wasu daga cikin Ahlus sunna, don ba dama mutum Ahlus sunna ya kyamaci sunna. Ba zai yi ba. Ahlus sunna ba ya kyaman sunna. Ai shi ahalinta ne, shi ɗanta ne, shi nata ne, to ya zai kyamanta? In dai kai kyaman sunna, ai ba ma kawai ba kai ba Ahlus sunna ba, ka fitar daga musulunci. Eh, ba mun faɗa ba muka ce duk mutumin da ya kyamaci sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ko da ɗaya ce tak, kuma ko da ya aikata ta ma. Al misali, ka kyamaci gemu amma ka bar gemu, amma kana kyama, ka zama ka fita daga musulunci. Ballantana kuma ma ba ka yi, ka haɗa guda biyu, ka kyamace shi kuma ka ƙi, kaga abun ya zamanto ya yi yawa. An fahimta? Saboda haka masu kyamar sunna manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba zai zamanto a ce musu Ahlus sunna ba, tunda masu ba sa ma musulunci. Duk wanda ya kyamaci sunna manzo Allah ya fita daga musulunci. Kuma sunnan nan ko da mustahabba ce, mun faɗa. Al misali, ana sallah, ana jalsatul istira, ko ba haka ba? Jalsatul istira ɗin nan ba wajiba ba ce, mustahabba ce. In ka yi ta kana da lada, in baka yi ta ba ba ka da laifi. Amma in ka yi ta kana da lada, ka yi koyi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda manzo Allah ya umarni kan yi koyi da shi. Amma mustahabba ce, wanda bai yi ta ba bai da laifi, sai dai bai da ladan, bai da ladanta, kuma yana da naƙasu a ladansa na sallah saboda bai yi ta. Manzo Allah kuma ya ce ku yi sallah kamar yadda kuka nake sallah. To in ka kyamace ta, in ka ƙi yin ta don kyama ne, to ka fita daga musulunci ba ko ka sallama a banza. In dai ka ƙi kyamanta ne, ka ƙi don kyama ne ka ƙi. Amma ka baka yi ta ba ne kawai saboda ka san a gani ka ba, tunda ka san cewa ba wajiba bace, ko kuma saboda sakacinka, don saboda in ba mutum bai sakaci ba ce ga abu na lada kuma ba za ka yi ba, kuma ba wahala ce da ita ba. Da yanzu an ce an dunkula ce 10,000 kowa ke bayarwa ba, a gujewa sai ka je karɓa. Ga abin da aka samu, ka san ya ci ladansa ba, koyi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta mutane haka suke, sun fi son abin da yake dahiyar, ko wanda yake nan da nan ana palliative ko wani abu, ka je ya yi gudu a je karɓa. Saboda haka, a kamar yadda ka faɗa, duk wanda ya kyamaci sunan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, Ba a kiran shi Ahlus sunna, ba a kiran sa ma musulmi, balantana ma ya zama Ahlus sunna. An fahimta? Na'am. Na'am wala. Na alaikum salam.
Misalin da malam ta kawo na ƙasan Indiya masu bautan shanu.
Ƙasar Indiya masu bautan shanu.
Mahatma Gandhi, Prime Minister na farko na Indiya.
Eh.
Shi a dalilin shi na bautan saniya ya ce Ya ce saniya tana ba shi nono ne tsawon rayuwar shi.
Dalilin sai ta na bautan saniya.
Amma mahaifiyar shi kuma ta kan ba shi nono ne na shekara ɗaya.
Saniya tana ba shi nono ne tsawon rayuwarsa, amma bai sa kuma ta ba shi nono ta tsawon shekara ɗaya, shi yasa ke wata saniya.
Sai kuma amma kuma da ya fara karanta tarihin manzon Allah.
Amma kuma da me?
Da ya karanta tarihin manzon Allah.
Ya karanta tarihin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce ya burge shi, ya so da Yana nan bai kare ba.
Ya ce ya burge shi. Ya ce a ce da yana nan.
Da ya fara karanta rubutun tarihin manzon Allah ba.
Da yana nan ina?
Ya ce ya so da tarihin manzon Allah bai kare ba saboda ya ji daɗi da duk manzon.
Oho, ya ji daɗin karanta tarihin manzo Allah har yi fatan cewa da dama bai tarihin bai kare ba.
Ya ce da duk manzon Allah da sadaukarwa wa al'ummansa da sabansa da tausayi da riƙon amana da haƙuri da jajircewa, ce ya burge shi. Ya ce in akwai wanda zai canja duniya da manzon Allah ne ya dawo shi da shi zai canja duniya.
Ya ce abubuwa halaye na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na haƙuri da juriya da amana duk sun burge shi. Ya ce har akwai in akwai wanda zai canza duniya shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Zai zuwa na rikicin duniya yanzu.
Eh.
Allah ne ya dawo.
Eh, da zai bi shi. Sai dai kuma sai kuma shaidan kuma ya hana shi bin sa duk da haka. A'udhu billah. Allah ne mai shiryawa, innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Kun ga duk ya gane waɗannan abubuwa. Akwai wanda aka ce wani prime minister ko na Ingila ne, tsohon prime minister, aka ce shi kullum kafin ya kwanta sai ya karanta Qur'ani. Amma kuma bai musulunta ba. Allah bai shirye shi ba. Eh, shaidan ya zama masa abin nan, ya zama ganuwa tsakanin shi da musulunci. Saboda haka mu gode wa Allah da shirye da musulunci. Duk wanda ya yi sami kansa musulmi, wallahi ya gode wa Allah. Ba ni'imar da ta kai wannan. Ba wata ni'imar da ta kai wannan. Za ga mutane kamar za ga mutum farfesa da iliminsa da komai ya sa abubuwa, amma ya kasa musulunta. Ya kasa musulunta. Amma kuma gashi ya san komai. Ya san komai. Amma kuma Allah bai bashi, bai buɗa masa kirjinsa ya musulunta ba. Saboda haka musulunci babbar ni'ima ce wadda duk wanda ya same ta sai ya gode wa Allah. Ƴan Tijjaniya suna daga cikin masu dallancin shirka, suna kira zuwa ga bauta wa waliyansu, suna kira zuwa ga bautan kabari, suna cewa mutane su roƙi wani ba Allah ba, su kai bukatunsu wajen wani ba Allah ba, ko ba ka suke faɗa ba? Kullum abin da suke kai kenan. Su ce za a yi roƙon waliyai, za a yi roƙon annabawa, za a yi roƙon manzo Allah, za a yi roƙon duk wannan suna faɗa. Alhali kuma duk wanda ya roƙi wani ba Allah ba, daman ka zama kafiri. Duk wanda ya roƙi wani ba Allah ba, zama kafiri. Wannan ba ja. Amma su me suke? Dillancin suke, kullum aikin su kenan. A zo a ji suna kiran mutane zuwa roƙon kabari, suna kiran mutane zuwa roƙon shehunne, suna kiran mutane zuwa roƙon waliyai, kullum aikin su kenan. Eh, kuma suna faɗa da wanda yake muwahhidi. Me muwahhidi? Duk wanda yake cewa kada a roƙi kowa, kada a je gun kowa, kada a nemi agajin kowa, kada a nemi taimakon kowa, kada za a faɗi a kira kowa, kada an shiga musiba a kira kowa sai Allah, to wannan maƙiyinsu ne. Maƙiyinsu ne. Sai sa kuka ga cewa lokacin da malam yake magana iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ɗin nan, maƙiyan Allah, maƙiyan musulunci suka taso ru mushrikai. Da duk wanda ya bai da iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in mushriki ne, kafiri ne da nassin Qur'ani. Allah ramma, wani nassin Qur'ani yake cewa duk wanda yake roƙon wani ba Allah ba kafiri ne?
ولا تدع من دون الله ما لا ينفعك ولا يضرك فإن فعلت فإنك إذا من الظالمين.
Min az-zalimin, ma'anarsa me? Min al-kafirin. Ko ba haka ba? Akwai wata ayar daban. Wala ya'murakum an tattakhidhul mala'ikata wan nabiyyina arbaban aya'murukum bil kufr ba'da antum muslimun.
أن
Yace Allah ba ya umurtan ku ku ɗauki mala'iku ko annabawa a matsayin abun bauta, abun kaiwa bukatunku, abun roƙo, abun neman agaji.
Yace Allah zai umurce ku da haka ba. Shin zai yi ma a ce Allah ya umurce ku da kafirci bayan ku musulmai ne? Ma'ana ashe duk wanda ya roki wani ko ya nemi agajin wani ko ya kira wani ya zo wajen faɗuwa ko ya shiga musiba ya kira wani ya nemi taimakonsa ba Allah ba, kafiri ne da wannan nasi na Qur'ani. Kenan duk wanda bai da iyaka na abu iyaka nasta'in ba, kafiri ne. Saboda Allah ma abin da ya ce, abin Allah ya takaita abun cikin wannan ya ce iyyaka, kai kadai, iyyaka alamatu hasr, iyyaka kai kadai muke bautawa, kai kadai muke neman taimako. Kenan ba bautawa kowa, ba neman taimakon kowa sai Allah. Kuma wannan ayan ma abin da ta faɗa kenan. Kuma da kai ka duba duk Qur'ani ma, kusan kashi 1/3 na Qur'ani gaba ɗaya na magana kan bauta Allah shi kaɗai ne kuro duka. Kai dalil me dalilin saukar da Qur'ani ma? Don a bauta Allah shi kaɗai. Me dalilin aiko annabawa? Don su kira mutane zuwa ga bauta Allah shi kaɗai. Kada a nemi bauta kowa, kada a nemi taimakon kowa, kada a kira kowa an shiga masifa sai Allah. Duk fa shi ne fa hadafin, kai shi ne fa hadafin halittar mu. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Amma sai ga wani ya zo ta kumfan baki akan cewa an kira wani, zai yi a kira wani. Suna saboda mai agunsa suna da kima, suna da girma, waliyai ne, shehunai ne. To an ce annabawa ba, an ce kar ka kira su, kar ka roƙe su, kar ka yi musu ibada, kar ka nemi agajin su annabawa. To ina ga waliyi? Ina ga waliyi? Saboda haka neman taimako na wani ba Allah ba, neman agajin wani ba Allah ba, ko kabari ne, ko shehi ne, ko gausu ne, ko waye shi, kafirci ne. Duk wanda ya kafirta daga musulunci. An fahimta? Na mala.
Malam, suna bayanin cewa
Suwa?
Kamar mabiya ɗariƙan
Mabiyan ɗariƙa suna bayanin cewa
suna riko da Inyas, suna roƙon shi domin shi suka sani, Shi kuma sai ya kai su gun Tijjani.
suna riko da Inyas, suna roƙon shi domin shi suka sani. To ai to magana ke shi kai su Tijjani kuma ya kai su gun annabi, annabi kuma ya kai su gun Allah ko?
Sai ya kai su gun Allah.
Eh, to wannan duk hayaniya ce. Ba shi ne muka ce daga cikin abubuwan da ke warware musulunci mutum ya ɗauki wasu tsakaninsa da Allah ba? Ai daga cikin wannan abin nan abubuwan da ke warware musuluncin mutum, ka ce wai wani ne tsakaninka da Allah. Ha, wai za su alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'watad da'i. Allah ce maza ka ce musu idan suka tambaye ka ni, ce ina nan kusa da su, kuma na amsa tambayan roƙon wanda ya roƙe ni. Ai Allah bai ce su zo ta hannunka ba, da sai ce manzo Allah su zo ta hannunka su roƙe ni. Amma sai ce a'a, su tambaye ka kawai ka ce ina nan kusa kusa, ba sai su zo ta hannun wani ba. Amma da yake su shaidan ya wautar da hankalinsu da son jahilcinsu, don suna cewa wai wasu ɗaurin ma suna da yawa. Yau jani Iyas da Iyas Tijjani daga Tijjani zan
Ma na'buduhum illa liyuqarribuna.
Ila Allah zulfa. Haka su haka kafiran da mushrikan da suka faɗa. Suka ce ai su ma waɗannan da suke cewa su zuwa wurin su gumakansu nan ba wai saboda sun ɗauke su alloli ba ne. A'a, saboda su kusantar da su zuwa ga Allah, su kai su wajen Allah. Ko ba haka ba? To haka su ma abin nan wanda suke faɗa kenan, wayannan mutane wai su kai su wajen Allah. Su ne ma waɗancan gumakan ai sunayen waɗansu mutane ne waliyai nasu. Su Lata da Uzza da sauransu. Sunaye ne, waɗansu ma sunaye na Allah suka ɗauka suka sa gumakan. Suna cewa waɗannan gumakan suna zuwa suna bauta musu ne saboda su kai su wajen Allah. To haka su ma waɗannan suna zuwa suna kama kafa suna roƙon shehunansu da waliyansu cewa wai za su kai su wajen Allah, ko wajen Tijjani ko wajen manzon Allah, sannan daga can kuma kai su wajen Allah. To ba inda wani nasin da za ka samu a addini, kai kafirci ne kawai don ka faɗa, fita daga musulunci ne duk wanda ya haka. An fahimta ko? Sai na ƙarshe na waɗanda suke dillancin shirka su ne alƙur'aniyun. Su alƙur'aniyun? ‘Yan ƙala gato ko ‘yan mai tatsi ne, waɗanda ba su yarda da hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda bai yarda da hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya shi kafiri ne. Saboda haka duk wanda yake baza wannan aƙida ta mai tatsi ne, wadda ba ta da hadisi ba. Ni suna bani mamaki ma. Sun ce wannan Qur'ani shi kadai suka yarda da shi ko? Qur'ani ko ba ka suka ce ba? Shi yasa wai duk abin da ba Qur'ani ba su yarda da shi ba. To yanzu za ka tambaye su waye zo da Qur'ani ne? Ta ina suka samu Qur'ani? Ta ina suka samu Qur'ani? Wannan Qur'ani da ke hannunsu. Shi manzo Allah ne zai mika musu? Ta ina suka samu? Ba sabai ba ne suka haddace Qur'anin, suka rubuta, suka kiyaye shi, har yana zuwa yana zuwa suka karantar, kuma yana zuwa har zai sami mu, ko ba su ba ne? Baka yarda da su ba kuma kace baka yarda da hadisi manzo Allah, kenan baka yarda da sabon manzo Allah ba. Me yasa ka yarda da Qur'ani? Bai da nan za ka yarda da Qur'ani? Baka da hanyar tabbacin da cewa in har baka yarda da hadisi ba, baka da hanyar da zaka ce Qur'ani ka yarda da shi, saboda waɗanda suke zo da hadisi suka zo da Qur'ani da ka yarda da shi ne. To haka shi ne su. Saboda haka yawancin su jahilai ne, don ba yadda za ka yi maka fahimci Qur'ani. Shi yasa ce za ka cewa ba su da wata ba su da wani tsari na ibada a musulunci, ba su da shi. Ko sallar na za ka cewa ba irin sallar da musulmi suke yi ba, ba shi suke yi.
Kuma malam, yadda jahilcin su zai da fito ma a fili.
Yadda jahilcin zai ta fitowa A fili.
A fili. Shine Qur'anin nan da suke karantawa ba sun yarda akwai ruwaya na Warshu, akwai na Hafsu.
A Qur'ani da suke karanta su yadda akwai riwaya ta Warsh da ta Hafs.
Amma shi ba Qur'anin ba ne aka ce akwai ruwayar Hafsu da Warshu?
Yawa, wa'annan kuma riwayoyi ne da aka faɗa, ba wai a Qur'ani aka ce akwai riwayar Hafsu da Warsh ba. A ina aka ce? A hadisai. Ko ba haka ba? Tamam, ko sun ce ba su da hadisai ba. Ba rikitattun mutane kamar 'yan Qur'ani ɗin nan. Ko rikicewa ne ko kuma dai za mu ce matsala ce ta shaidan da ya shiga cikin rayuwarsu. To, Allahu alam. Amma dai gaskiya alkur'ani ɗin nan abubuwan nasu ko hankali ma ba zai kama ba. Na alaikum assalam wa rahmatullah. Na. Amin, amin.
Bayanin da malam ya yi game da cewa lokacin da aka zo matsalar iyaka na abu da iyaka nasta'in.
Eh, lokacin da malam ya zo yana magana bayanin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
Na wanda suka taso, majority su wanda suka yi
Waɗanda suka taso, majority wanda suka yi ruhu a kai ɗin nan.
Yawancin su bokaye ne.
Yawancin su bokaye ne.
To an kashe musu wani hanya ne.
Wata hanya, an kashe musu wata hanya ce.
Ba za a je wajen manzon Allah ba, kaga su ma ba za a zo wajen su a roƙe su kai mutane zuwa ga wannan bokancin su.
Eh, haka ne. Na dai an suna ganin kama an kaskantar da shehunansu da waliyansu da suka naɗa.
Musamman wannan yara guda uku wanda suke jihar Bauchin nan. Yawancin su an san su cewa bokaye ne. Ba su da sana'a.
Aha, da gani, wai musamman waɗannan yara guda uku, duk da cewa ni ban san su ba ma ne. Na ban san su ba. Da gani labarin su nake ji, domin yara ne ƙanana, na ɗaya kenan, na biyu kuma ba waya masu ilimi ba ne, ba su da karatu. Akwai wani wanda wani bawan Allah da yake da Allah ya shirye shi, ya zo nan, har ya zo nan ma har muka na sa da rashi da malam. Yana daga cikin waɗanda su sakamakon wannan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ɗin nan ya bar ɗariƙa. Kuma ya karantar da su. Shi ya ce duk almajiransu ne wa'annan mashirmata guda uku ne. Almajiransu ne, ya ce ba su da ilimin komai sai zaƙin baki. Kuma haka ne. Wala duk mai ilimi ya ji abin da suke faɗa sun san ba ilimi a ciki.
Malam, da yanda dai tabbatar maka da cewa ba su da ilimin.
Inda zai tabbatar maka cewa ba su da ilimi.
Haka a yanar gizo da aka ji abin da suke faɗa, kamar sun dawo kuma suna warware.
A yanar gizo. Suna warware kansu. Dama a matsalar abin da kenan wanda ba kan gaskiya.
Babu kowa sai Allah ne.
Kwarai da gaske, sai ga wani waje sun ce kaza ne, wani waje kuma sun ce kaza ne. Eh, saboda suna warware kansu, saboda me? Ba daman can ba bisa ilimi suke magana ba. Da yake daman kuma ita ƙarya fure take ba ta 'ya'ya. An gane ko? Gaskiya ce kawai ba ta neman ado, kawai da ita tana na yadda take. An gane ko? Saboda haka wayannan mutanen kawai 'yan hayaniya ne, a rabu da su, ba wani abin nan ba ne. Kuma abin da kawai shaiɗan yadda ya ruɗe wasu mutane waɗanda suke danganta kansu ga sunna, amma sai suna cewa hanyar da aka faɗe ta ba daidai ba ne. Ko su ce ko an yi su'ul adab, ko su ce ko an yi musulmi ba daidai ba ne. Wannan ma kaman suna sukan ayoyin Ƙur'ani ne. Domin duk inda ka ga ayoyin Ƙur'ani ta zo game da sha'anin da ya shafi kaɗaita Allah, ba a kawo wani kusa da shi kwata-kwata. Duka.
Shi kanshi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, abin da ya shafi Allah baya kawo wani kusa da shi. Duk manzo Allah ya ce idza sa'alta, in za ka yi roƙo, fas'alillah. Wa idza sta'anta, in za ka nemi agaji, fasta'in billah. Haka manzo Allah ya faɗa. Bai ce da shi ba, bai ce ka zo wajena ba. Ai kwanta qul huwallahu ahad, ba kowa, qul huwallahu ahad shi kadai, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad kullu kufuwan. Bai da ɗa, bai da mata, bai da ƴaƴa, bai da uba, bai da uwa, bai da mai ba shawara ma. Bai ba shawara bai da shi. Kuma manzon sallallahu alaihi wasallam bai ba Allah shawara wani. Shi bawansa ne, manzonsa ne. Bai ba shawara ba ne. Allah ba shawara da kowa. Amma wannan mahaukatan, ba ca suke ma wasu daga cikin gulatun su suna cewa wai shi mulkin ma wai musayar suke da Allah ba. Kuma suke faɗa ba da shi da gausun su. Kada ga waɗannan mutane ne su ne dillalan shirka, sufaye da 'yan shi'a da ƙur'aniyun da makamantansu, su murji'a, su ƙadariya, zuwa duk waɗannan suna nan suna watsa shirka, suna dillancinta, suna bazata, suna kiran mutane zuwa ga shirka da sunan ƙungiyoyi, da sunan ɗariƙu. Alhalin da aka bi ka bi cikin abubuwan da suke yi shirka ne, kuma haka suke kiran mutane zuwa gare ta. Su ne shi yasa muke kiransu mai dillalan shirka. Yan bid'a daman can su dillalan sharri ne ko? To kuma an ƙara musu dillalan shirka, dillalan sharri da shirka su ne yan bid'a. An fahimta? Na'am. Na alaikum salam. Na'am wala.
Assalamu alaikum.
Na'am, alaikum salam wa rahmatullah.
Malam, mutane suka ruɗu da mutum ya iya karanta Qur'ani. Sai su ɗebi yaran su.
Suna me?
Suna ruɗuwa aka ce mutum mahaddaci ne.
Suna ruɗuwa In an ce mutum haddace ne.
Eh, kamar ɗan ƙauye haka sai su ɗebo
‘Ya'yansu, yaran su kai musu. Su ‘yan ƙur'ani kake faɗa ko zuwa?
Eh, kamar yan Qur'ani.
Eh, har ma yan ɗariƙan ma.
Sai an ɗebo yara an kawo su karatu gari.
An ɗebo yara an kawo su karatu gari.
Koma kuma ya ga ba su abin da iyayen suke me iyayensu a ƙauye ma iyayensu suna aiki da hadisi.
A ƙauyen suna aiki da hadisi.
Wai wannan zai karantar da su Qur'ani.
Eh.
Ya canja musu.
A canza musu aƙida. Eh, ka gani?
Yanzu akwai irin wannan an zo an tura wa yaro na aƙidan kowa Allah ne.
An tura wani yaron.
An tura masa aƙidan kowa Allah.
Hakika kenan. An tura an cusa masa hakikar hakika. Eh, ko Allah kenan.
Yake ce masa to Allah ya isa tsakaninmu da kai.
Ka zo wani ya zo ce masa Allah ya isa tsakaninsa, eh, shi bai sani ba.
Ya ba ma yaro tarbiyya kawai yaro.
To ai shi yasa Imam Malik ke cewa wannan ku sani cewa a wannan addini amana ce. Kusan wanda za ku ba wa kai wa 'ya'yanku amana, ku ba shi amana. An gane ko? Saboda idan ka kai ɗan in maka duk za ka yi ɗanka karatu, ka san wani irin malami ne tukuna. Kada ka je ka ɗauki ɗanka kai shi wajen ɗan shi'a, sai shi'antar da shi. Kai shi wajen ɗan ɗareka, ɗan Tijjaniya, sai tijjaniyantar da shi, ko ya ƙadirantar da shi. Har ga raba shi da addinin musulunci. Domin abin da ake a cikin waɗannan ɗariku ba addinin musulunci ba ne. Suna roƙon wani ba Allah ba, suna roƙon kabari, suna kiran wani ba Allah ba, suna neman agajin wani. Duk waɗannan abubuwa na kafirci suna yi a ciki. Kaga ɗanka ka halaka shi. Hali ɗanka ya kamata a ce ka ba shi tarbiyya ta addini ta musulunci, ya tashi a cikin musulunci. Ka gani? Domin me? Domin in ka mutu ma ya zama to yana daga cikin wanda za su yi maka addu'a. Amma idan ɗan hayaniya ne, mushriki, Allah ba ya karɓa addu'a mushriki. Ba ya karɓa addu'a mushriki. Saboda haka Allah ya sauke da wannan abu. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أيها الإخوة، الشرك إهانة لكرامة الإنسان وانحطاط لقدره ومنزلته، فقد استخلفه الله في الأرض وكرمه وعلمه الأسماء كلها، وسخر له ما في السماوات وما في الأرض جميعا، وجعل له السيادة على كل ما في هذا الكون، ولكنه جهل قدر نفسه وجعل بعض عناصر هذا الكون إلها معبودا يخضع له ويذل. وأي إهانة للإنسان أكثر من أن يرى إلى يومنا هذا مئات الملايين من البشر في الهند يعبدون البقر التي خلقها الله للإنسان لتخدمه وهي صحيحة، ويأكلها وهي ذبيحة. ثم ترى بعض المسلمين يعكفون على قبور الموتى ويسألونهم حاجاتهم، وهم عبيد مثلهم لا يملكون لأنفسهم ضرا ولا نفعا. فالحسين رضي الله عنه لم يستطع أن يمنع عن نفسه القتل، فكيف يدفع عن غيره البلاء ويجلب النفع؟ والأموات يحتاجون إلى دعاء الأحياء، فنحن ندعو لهم ولا ندعوهم من دون الله. قال تعالى: والذين يدعون من دون الله لا يخلقون شيئا وهم يخلقون، أموات غير أحياء وما يشعرون أيان يبعثون. وقال تعالى: ومن يشرك بالله فكأنما خر من السماء فتخطفه الطير أو تهوى به الريح من مكان سحيق. أيها الإخوة، الشرك خطير جدا، لأن الذي يعتقد بوجود مؤثر غير الله في الكون من الكواكب أو الجن أو الأشياخ أو الأرواح يصبح عقله مستعدا لكل خرافة وتصديق كل دجال، وبهذا يروج في المجتمع الشرك بضاعة الكهنة والعرافين والسحرة والمنجمين وأشباههم ممن يدعون علم الغيب الذي لا يعلمه إلا الله. والشرك أيها الإخوة ظلم عظيم، لأنه ظلم للحقيقة، لأن أعظم الحقائق أن لا إله إلا الله ولا رب غيره ولا حكم سواه. ولكن المشرك اتخذ غير الله إلها وابتغى غيره حكما. والشرك ظلم للنفس، لأن المشرك جعل نفسه عبدا لمخلوق مثله أو دونه، وقد خلقه الله حرا. والشرك ظلم للغير، لأن من أشرك بالله غيره فقد ظلمه حيث أعطاه من الحق ما ليس له. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. الحمد لله، والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. أيها الإخوة، إن الله يأمرنا أن نصلي ونسلم على حبيبنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم، حيث قال: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أعزنا بعزة الإسلام وأكرمنا بكرامة الإسلام. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر عبادك الصالحين وانصر عبادك الموحدين، وانصر عبادك المجاهدين في كل مكان. اللهم أنت خالقنا وأنت رازقنا وأنت إلهنا وأنت معبودنا وأنت عمادنا وأنت سندنا، لا ملجأ ولا منجا منك إلا إليك. إليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الرب من العباد، حسبنا الخالق من المخلوقين، حسبنا الرازق من المرزوقين، حسبنا الله وكفى. سمع الله لمن دعا، ليس وراء الله منتهى. اللهم أعزنا بعز الإسلام. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إليك نشكو همنا وبثنا وغمنا. اللهم إليك نشكو همنا وبثنا وغمنا. اللهم إليك نشكو همنا وغمنا. اللهم إليك نشكو جميع ما نشكو إليك. اللهم أنت المشتكى، اللهم أنت المشتكى إليه، لا ملجأ ولا منجا منك إلا إليك. اللهم لا ملجأ ولا منجا منك إلا إليك. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم اكفناهم بما شئت. صلى الله على النبي الكريم. أقيموا الصلاة.